Masu aro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin ma muna tare da babban malamin namu a Sheikh Malam Al'abba, wanda da shi muke kasancewa cikin shirin namu na Ma'idatul Khairi. Akramakallahu, barka da haka.
To, barka da Malam Musa.
To, sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma masu sauran ba manta ba, shirin da ya gabata muna nan dai akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu ta aure. Mun zo gaba da malaki wani bayani akan cewa idan fa ko da wajen tafiya ne, lalle sai yin adalci a wannan zamantakewa ta aure, shi zai sai ɗore. Rashin yin adalci a wannan lokacin yana haifar da matsaloli a cikin zamantakewa ta auratayya kenan. Yau gashi malam sake shigo akan makalla. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a yau cikin yardar Allah, dangane da mu dai maudu'in mu da har yanzu muke kai, shine batun maganar kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewarsu. Mun kwana a gaba ta 43, wanda wannan gaba ta 43 shine muka ce ma'aurata su kiyaye yin kuskure, musamman ga wanda Allah ya bashi mace fiye da ɗaya, ya zama na cewar yana rashin adalci wajen rabo, ko kuma wato dai dukkanin wani abu da zai gwada rashin adalcinsa yadda zai bayyana, ko in ma dai a ɓoye ko ma dai kuma a bayyane. To, wannan duk bai dace ba, bai kamata ba. To, yau za mu tashi a gaba ta 44.
Haka a karɓi kallon.
Gaba ta 44.
Wace ce ita?
Ita ce kuskuren da ake yi wajen raina surukai. Wannan yana taɓa aure sosai, nesa ba kusa ba.
Ko a karɓi kallon na saba na matsala.
Saboda iyaye suna da girma.
Sosai kuwa, karɓi kallon. Ba a wasa.
Iyaye suna da daraja.
Haka.
Iyaye ba abin wasa ba ne, Malam Musa.
Ina, a karɓi kallon ko kusa.
Allah ya nuna mana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Sai ce wa bil walidaini ihsana.
Ƙwarai kuwa.
Ubangiji ya riga ya hukunta.
Haka.
Ubangijinka ya hukunta cewar kada ka bauta wa kowa sai dai shi kadai. Don haka ba za mu bauta kowa ba in ba Allah ba.
Haka.
Yace game da sha'anin iyaye kuma, a ku kyautata musu.
To.
Da ku yi musu da'a.
Gaskiya.
Ku yi musu biyayya.
Ƙwarai kuwa.
Kaga a wani wurin shine Allah ya ce anashkur li wal walidai.
Haka.
Ku gode min, sai kuma mu karana da godiyar ga iyaye. Yace su ɗin ma iyayen. Yace ku gode musu.
Haka.
Ya za a zo wannan baiwar Allah da aka tafi aka auro ki aka kawo ki.
Wallahi kuwa.
Mutumin nan yana da iyayensa a raye.
Suna nan.
Ga babansa ga babarsa.
Ka.
Ko ya zama na cewar a'a, ga baban babar bata nan.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma ga babar ga baban amma uwar ce Allah ya karɓe ta.
Allahu akbar.
To sai ya zama na kuma bayan ta shigo sai ta dinga ƙoƙarin bari ta raba. Bari ta raina.
An samu matsala.
Bari ta wulaƙanta.
Duka.
Bari ta ci zarafin su.
Haka ne.
Baban nan zai iya aikowa a je a kira mun wani.
To.
Kai, ni wannan matsi, wannan tsoho, wannan tsoho ya matsa mutane wallahi.
Ba zai bani in zauna da shi ba.
Haka ne? Menene wai bazan wai ba za a ban da mijina an huta ba.
To.
Ka je ka ce bayyana.
Subhanallah, subhanallah.
Ka je ka ce bacci yake.
A?
Ka je ka ce kaza da kaza.
Ƙwarai kuwa. Aikin ta kenan, karon kallon.
Idan da zai tako gidan nan saboda ya zo ya duba su, ya girmama su ne, ya mutunta su, ita ma kuma ya samu damar da zai ci gaba da kula da amanar da ya yadda ya karɓa.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Kaza shi Bahaushe aka je wajen ɗaurin aure?
Eh, aka raba kallahu ya abin yake.
Baya karɓa da hannunsa.
To, gaskiya karɓo masa.
Sai ya sa wakili.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Wai wakilin nan nasa babansa, ko wan mahaifinsa, ko ƙanin mahaifinsa, ko malamin babansa, ko aminin mahaifinsa.
Ƙwarai kuwa. Su ne wakilansa. Ƙwarai kuwa karɓo.
To duk dai in ma dai waye karɓo dai? To dai baban ne shi ya karɓo.
Shi ya karɓo. Yawunsa aka.
To ka san mutumin da shi fa amana.
Eh, akar maka.
Girma take da shi aurensa.
Sosai mako ba su asa da ita.
Yanzu ne aka mai da amana ba komai ba.
To a irin wancan lokacin idan ya kuskure ya karɓo wannan amanar, duk abin da kuke a gidan nan yana bibiya, yana sane da abin da ake yi, kuma ba zai yadda matan nan taka ta yi ƙara wayyo Allah a'a.
Akramakallah. To. Allah.
To yanzu ta kai ta kawo uban ya taka ya je domin ya je ma ya duba su. Kai wannan tsoho da na cin tsiya yake, wai shi ba ne ba ne ba ne da garin Allah ya waye da ya taso daga kasuwa sai ya zo shikenan ya zo ta damun mutane, ni na rasa me yake nema wannan tsoho, su ne irin yan tsurkun nan, su ne yan kaza da kaza da kaza.
Subhanallah.
Daga nan sai ka ji ta sa masa suna, ta sa mahaifiyarsa suna.
Iri iri ka suna fata. Shi ne aikinta kenan.
Shine wasu ke cewa wai uwa alsa ce.
A?
Eh, wai ai surka na ai wallahi ciwon alsa.
Haka.
To wasu ma suka ce gara ciwon alsa wai da ita.
Da isa?
Eh.
Allah kiyaye.
Saboda ita ta haifa, ta gyara, ta kwallaye, saboda haka yanzu ya zama mutum, yanzu ita kuma ta samu sai ta ce to bari a raba.
Ras. Sai da ya zama Inna lillahi wa inna ilaihi Aikin ta kenan.
Ta yi ta wulaƙanta masa iyayensa, ta yi ta tozarta masa iyayensa.
Ba haka akramakallah.
To ko shi a karan kansa ba ke da ya je ya ɗauko ki ba, Allah sai da ya gaya masa.
Akramakallah. To.
Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima.
Ƙwarai kuwa.
Haka Allah ya ce.
Ƙwarai kuwa.
Uffin, tir, tsaki, duk ya shiga cikin wannan Malam Musa.
Allahu akbar.
Allah ya ce sam ko kusa ko alama kar ya kuskure yayi wannan.
Kada farta. Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce kada kai musu tsawa.
To.
Da Allah can haba da Allah.
Na ba ka
Wannan a cikin kawai shikenan dan an ce ku kun tsufa kuma shikenan sai ku daga kaza da kaza.
A.
Kai ha baban naka?
Na. Shi ne fa akramakallah.
Kai babar taka?
Ta.
Da hankali kuwa?
Babu akramakallah. Ina hankali a cikin nan gurin.
Wannan kaga kyanta a kai shi da wani wace a duba.
Abin da ya dace da shi kenan akramakallah.
Eh, kuma muna nufin asibitin da suke dan duba kwakwalen nan. Rai kuma a duba shi.
Sai ya kamata a kai shi. Haka.
Babanka, babarka suka mai da kai mutum dan yanzu kayi mota, dan yanzu kayi bene, dan kayi babban office, dan an zaɓe ka an ce ana cewa honorable excellency, to shine kake mutane wannan kafafar?
Ta. To. Na.
A wallahi ko me ka zama, iyayen nan dai
Bai kamata ba. Akramakallah. Su ne dai.
sun isa, isar su ce.
Ƙwarai kuwa.
To ka ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah.
Su ne suke da hali. Gaskiya ne.
To tunda mun ɗauko ta ɓangaren ta, ya kamata ta kula masa da iyayensa yadda ya kamata.
Eh, akan To.
Yanda Ubangiji ya ɗora masa dokan nan kada ya wulaƙanta su, kar ya tozarta su. To yanzu ana ƙulla aure Malam Musa ta shigo gidanka?
Eh, akramakallah.
To fa naka iyayen nan sun zama iyayenta.
To.
Dan haka yanda zai kaffa kaffa da su, yanda zai kiyaye mutuncin su, yanda zai kiyaye martabar su.
Eh, akramakallah. Eh, akramakallah.
To ki wallahi in kina son ki zauna lafiya.
Allahu akbar.
In ku ba haka ba, wallahi idan mai biyayya ne mai jin magana ne, wallahi suka gaya masa suka ce kai wannan ba za mu iya zama da ita ba.
Haka. Shikenan an gama.
Ko kuma suka faɗi ɓacin ran, ƙarshen ta ma suna a'a kar ba mu faɗa maka dan ku rabu ba.
Eh.
Ko ya ji ya jiyo labari a wani wuri, ya zo yanzu baba ashe abin da yake faruwa kenan ni ban sani ba ku gaya min ba.
Ga abin da take musu.
Yanzu goggo ko baba yanzu abin da yake faruwa kenan ashe ni ba ku gaya min ba. Ce ito tunda dai ka jiyo a nuri amma kuma mu ba mu yadda kai je kai wani abu ba.
Ya haƙuri ta ita.
To fa ki sani fa, duk dan mutunci, duk dan mutunci, to wallahi ba zai bari a rena iyayensa ba.
Eh, akramakallah. Haka. Na ko kusa ko alama.
Saboda haka zuwa zai cicciɓe ke gida da ke.
Tuni zai tura ta.
Eh, ki koma, kuma demotion ya tabbata.
Tun a karɓa Babba ma ko a karɓa kallau.
Allah wallahi. Ah.
Tana can za ta shiga cikin kannanta.
Yanzu ki koma cikin kanni, tsangwama a kanki, wahalhalu a kanki.
Duka.
Can wani lokaci ka san mun yi abin nan darasi akan da zaurawa muka ce a daina tsangwama su.
Yi mun yi wannan bayanin a karɓa kallau.
Muka ce ya kamata a tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a tausaya musu.
Sosai kuwa ko a karɓa kallau.
To amma wadda ta janyo wa kanta, aka dan ladabtar da ita, ai nan ma ko ba a laifi ba ko?
Ji ita ta ita Ƙwarai ko a karɓa kallau.
A'a, gobe ta kuma.
Dan ta yi hankali akan
Yanzu kin dawo saboda haka shikenan. Ke so ne gashi nan in kaya kika ɗauko dukkan kayan ki ba inda za a zuba.
Wallahi babu.
Sai a ce a kai gareji.
A je can a watsar da su.
Ko a tafi da Allah in gidan wani da wuri da Allah ku je ku kai.
A je can a zube mata kayanta.
Can kuma beraye da sauran su ta gurgura.
Ta kansu za su bi a kan.
Daga nan sai a ce da Allah ya kirawo dillalai da Allah zo su raba su da wannan kaya.
Subhanallah.
Sai ga farashi ya karye.
Haka.
To kin rena masa iyaye, ya zai zauna da ke?
Wallahi.
Kin rena masa iyaye, ya zai ji daɗin zama da ke? Kin rena masa iyaye, ya zai girmama ki?
Babu ɗaya.
Kin rena masa iyaye, a'a haba da Allah.
Ba abin da zai
Haka ake yi? Ba ki kyauta ba, ba haka. To su ma mazan Wallahi tallahi babban yadi ne, ba kyalle ba ne, Malam Musa.
To. Su ma ana samu.
Ana samu. Mutumin da za ka ga ya niki gari, wai bayan ya aura, ya tafi har gida ya je wai su riƙa rashin kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai tana faɗa yana faɗa.
Ba kunya ba.
Zai taka zai shiga, duk da dai dama can su suka jangulo kansu irin wannan.
Su surukan akar kallon.
A'a, to Malam Musa, an ce a tsare mutunci, ku tsare surukutakku.
Eh, akar kallon.
Amma an zo yanzu an zo an yi taro yanzu kwanaki da na ga wani bidiyo da aka turo min.
Eh, akar bakallahu.
Wallahi Malam Musa, wai fa sirikin yar shine fa ya ɗauki irin wannan kek nan ya yanko.
A?
Wai dangwala wai sirikansa a baki matar ɗan.
Inna lillahi wa inna
Ya cusa mata a baki, aka yi ihu aka yi tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka.
Ya ce shi ke dan duniya ta zo ƙarshe ma.
Dan akar bakallahu. Na. Na.
Dan Allah. Yanzu dan Allah idan ita surukar arziki ce ita ma yanzu ta yadda wannan babanta ne yana miƙowa, ba sai dai ta ce baba.
Na. Ba za ta karɓa ba.
Ko?
Gaskiya ne akar bakallahu.
Amma ɗan yana tsaye.
Eh.
Ga ƙarti malam da sun kewaye su sai tafi aiki.
Akar bakallahu.
An sha babban riga, an sha sitatin.
Ras.
Amma fa in gaya maka kawai ana tafi.
Inna.
Na ce yanzu saboda Allah. Ina kunya.
Babu.
Ina imani.
Babu ɗaya akar
Babu ƙwaya ɗaya da zai iya hana ku wannan abin.
Duk an watsa.
Sai mun yi magana sai su ce kai ne bai waye ba.
A mu
Mu za ku ga ya kanmu bai waye ba. Na rantse da Allah kar muke.
Haka.
Wallahi rasu muke Malam Musa. Gara gara ma ni.
Allah ya ƙara lafiya akar bakallahu.
Da kai Malam.
Allah ya ƙara lafiya akar bakallahu.
Ai suka ce goga ka san hanya. Haba malam.
Haka.
Haka ne. Ai mai addini shi ya waye.
Gaskiya ne.
Ba wai muna kururuta kanmu ba ne. Oh, Allah ya gaya mana wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku dinga kururuta kanku.
Gaskiya ne.
Allah shine mafi sani da mai tsoron sa.
Kwarai kuwa.
To amma abin da muke magana, ka san addini shine ka waye.
Wallahi shine kawai.
Ka ɗabbaka addini shine ka waye.
Shine kake kaɗai.
Amma yanzu saboda Allah ka zo ka yi fatali da al'adarka, wanda al'adar nan shari'a ta yadda mana, amma ka yi watsi da addini, ka yi fatali da al'adarka, saboda haka zo shikenan ka aro al'adar wasu suna nan, su suna can suna shiriri ta su, kai kuma sai ka ɗauko sai ka ce wai wayewa ce, wai a zo kun je kun kama event, kun kashe miliyoyin kuɗi malam, ga marayun mu a zuba malam, ana ta kururuwar ku zo ku taimaka.
Shirya ta yadda. Shine. Wallahi ko ga sunan bala Ga sunan. fama.
Yanzu ran nan Zainab take ce min an fi sati 3.
Eh. Ana ta fama.
Ana ta tallar jama'a, ga uwar marayu a cikin bane, ga 'ya'yanta a cikin masifa, gashi nan makaranta an koro, abinda za su ci babu a damunan nan, saboda haka gashi nan katangarsa ta zube, ya za a yi? Amma wallahi yana can malam wai ya je ya kama wuri wai miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3.
A yan awanni an gama.
An yi an gama malam, kuɗinsa sallama.
Tuni.
To yanzu waɗannan bayan Allah, ga inda kuɗinka zai wanzu, ga inda kuɗinka zai bi ka lahira, ga inda kuɗinka za ka taskance su, saboda haka ka gina gidaje ba event ba event event kala kala ka kama kenan a can wurin.
A can fa.
Ka kula da waɗannan malam.
tsayawa. Haka akan kallo.
Eh?
Ba tsayawa a can.
Nawa muka zo muka ce fa limaman nan fa ga sanan fa a idi fa ba fa layya suke ba fa Malam Musa, an rarrago fa ake karbowa fa a yanka.
Eh, samun limamai ga
Malam Musa sai dai a karbo bashi a yanka liman.
Haka.
Bashi ya hau kan liman.
Kwarai kuwa. Haka abin yake.
Suka ce sai dan jam'iyya.
Su ake su suke ba.
Ko da yake annan karar ko na ji wasu yan jam'iyya sun yi kuka.
Ka san bai zo kansu ba.
Su ba ta su ta zaɓe su. An ce shiru ake ji.
Shiru fa.
Saboda haka ko sulaliya suka yi suka yi can.
Na kasan ba sallah ba. Haka aka Ko sun tafi aikin haji ne.
Ko ya aka yi oho. A yau to. Kai, da kyauta. Amma kuma wato wani honorable ya burge ni Malam Musa.
Eh, akarama kallahu yayi abin da ya dace ke.
Wallahi malam.
Gaskiya haka ake so, irin su muke buƙata.
A ce ko dan majalisar tarayya na taro ne?
Eh.
To ni dai na ji ɗaya daga cikin limamai a madadin limamai na local government ɗin yana godiya.
Allahu akbar.
Ce an musu rabon raguna.
Shi ke nan haka
Na ce to dama so muke amsa kiranmu.
Shi ne fa.
To honorable, Allah ya saka masa da alheri.
Muna godiya. Amin ya Allah akarama kallahu.
To haka muke son kowane honorable.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi ma malam. Ai shi dan kowace jam'iyya ce shi Yawwa, kowace ta ce.
Shi ba shi da jam'iya. Kowace ta ce Duka.
Kuma dukkan ku duk addu'a yake muku.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk manufa ta a zauna lafiya ɗin nan, idan fa lamarin ku ya rikice ko kuke shiga tintek.
Shi ne Ƙwarai kuwa.
Shi liman yana waje.
Yana na a waje.
Gaya mutane yake ya ce a zauna lafiya.
A gyara. Ƙwarai kuwa.
A mutunta ku, a girmama ku, shugabanci ne Allah ya baku, kar a tsine muku, kar a zage ku.
Shi ne. Shi ne. Shi ne ake.
To kuma sai kuma shikenan, shi duk ya gama nasa aikin shi kuma ku kuma sai ku zo ku mar aika aika.
Su zo su rufe shi.
Hmm?
Haka.
Mu dai Allah ya taimake mu, ai dan mun yaka kayan mu.
Alhamdulillah, akar makalla.
To ka gani kada a ce wallahi neman rago suke.
Eh, a da sallah ba ta wuce tun mun yayyanka shi.
Wallahi Allah, Alhamdulillah, Allah ya ba mu.
Alhamdulillah.
Eh, muna godiya.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka.
Masha Allah.
To dan haka wannan zama in ana so ya kyau, Malam Musa, Kai mai gida.
Akar makalla. To.
Dan Allah ka girmama mata iyayenta.
To.
Ka nuna mata iyayenta suna da daraja a idanka. Duk abin da ya cancanta wanda ka ga ka dage ka nema naka iyayen, to ka hada da nata. Sai ka yi ta yan plus, ba minus ba.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Kar ka kwashe. Amma ƙara.
Haka ake buƙata kan kallo.
Yanzu ka je iyayenka, ka je kai musu hidima. Saboda haka ka zo ka ce mata da Allah wance zo mu tafi.
To.
Ina za mu je? Ya ce gidanku za mu je. Ce ya za a yi? Saboda haka shikenan sai ya zo kawai ce to ki je ki bata wannan. Babar mu, baban mu a bashi wannan. Kaga alheri malam, kaga yadda zama zai daɗi.
Allah ya zama zai ƙara.
Ita yanzu ko zuwa ta yi ta ce kai kaza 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 ne. Wallahi a gidan surukanka zuwa su gyara ma aurenka.
Tun wace mutumin kirki yaron nan.
Ce haba, haba, ba tare da shi ka zo nan ba.
Arziki. Haka.
Ran nan baki mun gaya miki ya ratso nan ba ga abin da ya faru.
Ko ya shigo ya gashi.
Ba an ce su wance ma ɗan uwanki sun je ga yanda ya musu ba.
Ai ko aka kallo.
Ba wai kuɗin da ya fi mutunci ka ɗaya Malam Musa ba. A'a. Ya saka musu fuska, ya mutunta su, ya girmama su.
Ras.
Ya kyamaci duk wani abin da zai kware su.
Wallahi ko.
To fa abin da ake so kenan.
Allah shi muke buƙata ai.
Amma sai a zauna malam, kai matsala ita matsala.
Duka sun tattara.
Wani bawan Allah yana zaune da matar.
Eh, akar makallo.
Sai surukarsa sai ta bugo masa waya. Wani yaya kuna nan lafiya? Ya ce lafiya kalau wallahi.
Abdullah.
Ce to idan Allah ya kai mu, to da yake tunda wannan ba faɗan sunanta yake ba, ya saya.
Haka.
Saboda haka, ah baba kuna nan kalau? Ce lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Sai can shikenan ya ce to Allah ya kawo mana ku lafiya, Allah ya sa ku zo lafiya, madalla madalla madalla.
Haka.
Shikenan. An gama, Malam Musa.
Eh, akar makallo.
Ashe ta ranta ya ɓaci.
To ita mata
tana zaune ranta ya ɓaci. Menene?
To.
Dan Allah, dan Allah ka gaya musu kar su zo.
A?
Ka ga sai ce dan gaya su babar kar su zo?
To.
Eh. Ka gaya musu ai ka gani tun da yanzu dai ba lokacin zuwan yanzu ba ne, in aka dan kwana biyu ba sai a faɗa musu su zo ba.
To.
Kaza kaza kaza. Shikenan sai ce to, sai ya ɗauki waya sai ya kira waya.
Eh.
Sai ce babu eh. Sai ce da Allah ku yi haƙuri.
Haka.
Da Allah zuwan nan ba yanzu ba, wance ta ce a faɗa muku da Allah.
Ku bari ba yanzu ba.
Kar a zo.
Eh.
Ce to shikenan. In lokacin da za ku zo sai mu sanar da ku.
Haka. Kuwa.
Allah za zo ka kashe waya.
Eh.
Sai ce amma baki kyauta ba. To baka ganin irin rayuwar da ake ciki yanzu? Kaza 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 kaza.
To.
Sai ce ta shikenan Allah ya sauwake. Sai ya ce babar ki ce dama.
Eh.
Ita ta bugo waya ta ce za su zo.
Eh.
To kuma kin ce a gaya mata kasu babata.
Eh.
Babata. Babata sai da ta mai ta so uku ya babata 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 to ko karatu ne ya isa haka.
Ya isa haka.
Eh, dan kin haddace.
Kwarai ku aka raba kallon.
Kuma dan Allah ba za ka faɗa ban ba sai ya ce an ƙi a gaya miki.
To.
Dan Allah ka buga ka gaya mata dan Allah ta zo a baka haƙuri. Sai ce okay babar ki ce baba.
Eh, ni To.
Baba ta ce baba baba. Wannan shine fa matsalar fa.
Shine matsala aka raba kallon.
Wallahi Malam Musa in ka ji wasu abubuwa ma sai ka ɗauka kai a garin musulmai.
Shine fa.
A garin Hausawa da Fulani.
Wannan. Iri iri.
Wallahi.
Ba ta son mahaifiyarsa ta zo gida.
Wallahi malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai malam akwai wata ta haifi ɗan ta aurar Allah kuma ya masa arziki kuma ya zo a arzikin nan ita ba su da arzikin.
Eh, akar makallau. Eh.
Ita surukar.
Haka.
Amma wallahi matan nan in gaya maka ta shigo gari.
Fas.
Ƙasa ƙasa babu inda mijin nan bai sa ta taka ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Amma fa idan mahaifiyar mijin nan ta zo gidan nan, wala sai ta tattare 'ya'yanta.
Eh, akar makallau. Eh. A?
Sai ta ce wai an zo za a yi musu asiri. So ake wai za a raba ta da mijinta. Kuma ka san me?
Subhanallah. Eh.
Wallahi sai an zazzage jakarta gaba ɗaya Malam Musa wai a duba a gani. Wai bata zo da wani abu nan na kulumboto ba.
A gidan ɗanta?
Kar a zo a ba wa ɗan ko a ja musu wata matsala. Wulaƙanci fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wulaƙanci Malam Musa.
Eh, Allah ya kiyashe mu.
Ka duba ka gani.
Haka.
Akwai wadda kuma kwantar da ita aka yi asibiti, ita fa mahaifiyar shi mijin.
Eh, akar kallahu.
Amma fa ina gaya maka har ta warke, amma ba taɓa sa kafa ta je ta duba ta ba. Wai kawai wai tana gaba da ita.
Ah?
Surukar wa uwar miji.
Haka.
Allah ya kiyaye, ni ho ba ƙaunata take ba, ba ta ƙaunarki ta haifo ɗan.
Subhanallah, subhanallah.
Har kika zo kika aure ɗan.
Wallahi kuwa ba ta
Dabarar ki ko wayanki ne yasa ki je ka aure ɗan.
Babu ɗaya, ba ɗaya daga ciki akar kallahu.
Kai mutane da son zuciya ake ba.
Na gaske ma akar kallahu. Dan nan ras ta gan shi a duniya.
To yanzu ta gan shi ras malam.
Haka akar kallahu.
Amma masannan shikenan.
Eh.
Yanzu kuma sai a nemi ita a ta wulaƙanta ta.
Wallahi ta yi kuɗin.
Shi kuma abin takeici sai ka zo ka tarar da shi kuma ba zai iya magana ba.
To shikenan ya zama ya sallama.
Saboda haka idan uwar ma ta ƙure ta ƙure ta yi mata magana.
Eh.
Sai ta to Ki ta haƙuri.
Kin sani. Na yi haƙuri.
Wallahi kin san lamarin matan yanzu ne sai a hankali.
Ni kaina ba na jin daɗi.
Ba irin ku ba.
Haka.
Ba irin ku ba.
To.
Kai malam ka zama namiji kaji.
Shi ne a gidanka.
Yawwa, ka nuna mata haƙƙin mahaifiyarka na mahaifiyarka ne.
Shi ne
Haƙƙin babanka na babanka ne. Haƙƙinta haƙƙinta ne.
Kawai.
Saboda haka kuma ka kwatanta kai ma kuma iyayenta ka mai da su mutane.
Shi kenan.
Yanda ka girmama mata iyayenta ka nuna mata ta girmama maka iyayenka.
Ƙwarai ko
Saboda haka a zauna wannan kashin amma kowa kashin sa malam ya riƙe.
Wallahi ko akar makallau.
Amma ka kurin ka zo kawai ka tozartar da iyayenka, ka ba da fuska a ci zarafin iyayenka kuma a yi musu kuma saboda haka kai ko a jikinka.
Eh. Ina akar makallau. Bai dace ba.
Wallahi ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya fa muke faɗa.
Ita ce fa akar makallau ake fito ita.
Ba wani muka zuga ba, ba zuga muke yi ba.
Eh, ba zuga. Eh.
A gani ai auren tararo shi muke cewa a tarare shi, a rirrike shi saboda kar a samu matsala.
Haka. Wallahi ya zauna lafiya. Eh, ana gaya mata idan ita ma ta gyara.
Yawwa.
Haka.
To ke ma kuma haka zaki.
Gaskiya ne.
Dan Allah ki mutunta kanki mana.
Shi ne akar makallau.
Ai ki sani dama ke ce ƙasa.
Shi ne akar
Yanzu mijin nan shine tsayayye akan ki, shine sama da ke.
Shi ne.
Ke yanzu ba za ki kwatanta irin abin da wasu kwatanta ba.
Wallahi ya
Malam Musa, an samu wadda na faɗa maka shi ya bar gidan babansa babu kyan gani.
Allahu akbar.
Yayi watsi yayi musu ba daidai ba.
Eh.
Allah ya taimaka ya auro ta tana amarya, ya ɗauke ta ya je gidan da ita.
To.
Wallahi da suka fito, tun da suka fito kawai sai ga tana ta fushi.
A.
Tana ta fushi.
Gaskiya.
Shi ya ɗauka ɓata mata rai akai a gida. Sai ta zo dai da ya matsa sai ta gaya masa gaskiya, ta ce wallahi ni ban ji daɗin yadda na ga ɗakin babarka ba.
Ƙwarai kuwa, shi ne magana da Allah da Annabi.
Ci ya za a yi dan Allah ka je ka bar su gida gidan ƙasa ko ina ya ɓaɓɓalle ko ina kaza da kaza.
Eh,
Amma mu dubi ɗakin mu.
Haka.
Ka zo duk ka sa mana tayil.
Eh.
In na rasa madubi ma da na kalli bangona zan iya gane fuska.
Fuska ta fito. Ƙwarai kuwa karɓa kallon. Haka.
To ki haƙuri, ki haƙuri. Ba komai, ba komai za a yi.
Za a gyara. Eh.
Allah Malam Musa sai da aka je aka yi gyara.
Sai a gyara gidan.
Wallahi tallahi Malam Musa.
Shi kenan mutum ne arziki, mutum ne Allah kenan karɓa kallon. Eh, ta ake buƙata.
Yanzu dan Allah wannan surukar.
Duka Allah da Annabi kenan Wallahi an auro ta dace.
Yanzu dan Allah auro wadda ta dace ba. Ba a ji daɗin shigowar ta ba.
Wallahi an ji daɗin su ta cikin wani. Haka a karɓa kallon.
To dukkan a dinga balansin ta bakin naku.
Haka a karɓa kallon.
In an ji ta nan ɓangaren a ji ta nan. In wannan ya kamanta wannan ma ya kamanta.
Kada a ji ɓangare ɗaya. Shi kenan.
To ka san akwai cikin magabata ba.
In aka karɓa kallon gurguje.
Akwai wani basarake da aka yi.
Eh.
Wala wannan basaraken.
In aka karɓa
Ka san idan ya fito matarsa ita talakawa ce.
To.
Amma sarkin idan ya zo zai wuce in ya hango gafa jama'ar gari fa sun fito.
Eh, ras.
An yi cincirindo. Amma da ya hango mahaifinta sai ya sauko daga doki.
Eh, aka karɓa kallon. Allah.
Sai ya je har gabansa.
Allah.
Ya je ya gaishe shi.
Allahu Eh.
Sai aka tambaye shi, haba sarki, wannan ba talakanka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ce ina son ya kima. ‘Ya'yana su yi kima a idan mutane.
Shi kenan.
Saboda haka ya ce ina girmama shi saboda mai ai saboda sarki na ne.
Allah ya saka ma da alkhairi akan makallahu, lokaci ya cin mana.
Alhamdulillah.
A nan za mu dakata sai Allah ya kama shiri na gaba.
Allah ya amince.
A madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Allah Abba wanda muka kasance a cikin shirin namu na Ma'itar Kairi, Fatima Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam ne shirin na gabata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.